الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 2 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 2, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna tafsiri a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 40 a cikin wannan sura da muke karatu. Kasancewar mun dora ne daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako, wannan kuma shi ne zai zama majalisi na biyu a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna nan dai cikin aya ta 60. Muna addu'a Allah subhanahu wataala mana jagora, ya sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin ma na ya karanta, akwai tambaya da wani dan uwa ya aiko, kasancewar muna cikin ayar da take magana akan zakka. To tambayarsa, mutum zai iya zuwa ga wanda ya san ya fidda zakka ya roƙe shi cewa ya ba shi zakka, ko kuma su masu kuɗin ne da suka fitar da zakka za su duba su ga wanda ya dace, wanda ya cancanta su ba, ko kuma mutum idan ya ga shi ma ya dace a bashi, zai iya zuwa ya roƙa cewa a bashi daga zakka? To amsa akan wannan, idan mutum ya cancanci a bashi zakka, asali ita zakka al'amarin ta, kamar da muka yi bayani a darasin ƙarshe kafin mu shiga Ramadan, cewa musulunci ya bar sha'anin zakka ne a hannun hukuma, a hannun jagorori, a hannun daula. Su ne suke naɗa kwamiti wanda zai kula da abin da ya shafi sha'anin zakka. Idan lokaci ya yi, su ne za su tura a yi lissafi, a karɓo, a ajiye, a duba cikin gari su wane suka cancanta a ba su. Ba a bar abin a hannun masu kuɗi ba, sai daga lokacin da aka rushe daular musulunci, ya zama daulolinmu ba sa aiki da musulunci, ba sa aiki da hukunci da dokoki na musulunci, an mai da daula ta zamo daula ce laïque wadda ba ruwanta da addini. Wannan ya sa sha'anin addini ya dawo hannun malamai, al'amarin zakka kuma ya koma hannun masu kuɗi, su ne suke fitarwa. Mutum yana da tsoron Allah ya fitar yadda ya dace, ya ba wanda suka dace, wanda bai da tsoron Allah kuma yadda ya ga dama. To tun da abin ya kasance haka, asalin roƙo yana sa wa mutum kaskanci, yana sa ka kaskanta, ka wulaƙanta. Bai dace ka zo wajen mai kuɗi ka ce ya baka zakka ba, in dai ba ka shiga cikin larura mai tsanani ba, irin larurar da za ta halatta wa mutum bara. To wannan in kaga ga wani ɗan uwa mai kuɗi kuma ya fitar da zakka, kuma kana daga cikin wanda sun cancanta a ba su, amma wataƙila hankalinsa ba zai kai gare ka ba, balantana ya baka, to ba laifi dan ka zo ka nuna masa halin da kake ciki, in akwai sauran wani abu da ya ragu, ko da daga zakka ne, a taimaka mini. Wannan babu laifi. Amma a lokacin da mutum bai shiga hali na larura ba, ko da ko yana da buƙatar zakkar, in dai bai shiga hali na larura ba, To baya dacewa, malamai sun karhanta, baya dacewa ya zo ya roƙa ya ce a bashi zakka, saboda yin hakan yana sanya kaskanci ga dukkan wanda ya haka. Ina fata an fahimta. Sai fa idan mutum ya shiga halin cilastuwa, hali na larura, to wannan ne yake da damar yin haka. Masu kuɗin su ne yake dacewa su riƙa sa ido, zama suna da masu lura, musamman mutane da suke da kusanci da su, dangi da maƙota da wanda ake da alaka da su. To a gano yaya wani hali wane yake ciki, in ya cancanta a bashi zakka, su ne kamata su yi bincike su gano su bashi. In bai cancanta a bashi ba, su ne kuma ya kamata su yi bincike su gano. Wannan shine, wallahu a'lam. Malam zai karanta ayat da muke karatu a ciki, inna masadaqatu lil fuqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wannan ayar muna cikin karatunta, mun zo kan gabar da Allah ya ce wa fi sabilillah. Ci zakka kadai ana bayar da ita lil fuqara, ana bayar da ita ne ga talakawa wanda suke cikin buƙata mai tsanani. In sun fita ba sa samun rabin bukatarsu, sai dai su samu ƙasa da rabin bukatarsu, su ne alfuqara. Wal masakin, da miskinai wanda su ma in sun fita ba sa samu gurgudan abin da zai ishe su, amma suna samo sama da rabin bukatarsu, su ma ana ba su daga dukiyar zakka. Wal amilina alaiha, da wanda suke yin aiki a kanta wajen karɓo ta, lissafinta, rubutawa, rabawa ga wanda suka cancanta. Wannan su ma ana ba su daga dukiyar zakka gwargwadon wahalar aikinsu. Wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake lallashin zakatansu, su ne wanda sun shiga musulunci amma musuluncin bai ƙarfi ba, ko kuma ba su musulunta ba amma ana fatan su musulunta, ko na kusa da su ya musulunta, ko ana jin tsoron sharrinsu, ko ana neman wani abun amfani daga wajensu da suke da shi. To duk ana iya ba su ta wannan dalili, musamman a lokacin da musulunci yake da rauni. Wa fir riqabi, haka wanda suke cikin halin bauta, su ma ana ba su daga dukiyar zakka dan a yanta su daga wannan hali na bauta da suke ciki, ko kuma fursunonin yaƙi da aka kama su a wajen yaƙi. Wal gharimina, da wanda ba bashi ko tara ya hau kansu, bashi ko wata tara da aka yi masa, wanda bashin bai ɗauke shi ta hanyar saɓon Allah ba, ko tarar ba ta hau kansa ba ta hanyar saɓon Allah, ko kuma ko da ta hanyar saɓon Allah ne bashin ya hau kansa, amma da ya tuba daga laifin, ya tuba kuma an gamsu da tubansa, to wannan su ma ana iya ba su gwargwadon abin da zai biya musu wannan bashin ko tarar. Wa fi sabilillahi, da wanda yake wato sannan ana bayar da dukiyar zakka fi sabilillah a cikin abin da ya shafi sha'anin ɗaukaka kalmar Allah. Wanda ya fita yaƙi fi sabilillah ana bashi, yana buƙatar abin hawa, ko yana buƙatar guzuri, ko yana buƙatar makamai da zai fita yaƙin da su, duka ana bashi daga dukiyar zakka don ya taimaka masa wajen jihadi. Da abin da ake ilhaƙinsa da jihadi fi sabilillah, kamar aikin haji, ana taimakawa ga wanda zai fita aikin haji a wajen waɗansu malamai ko da yawa daga cikin malamai. Haka ɓangaren abin da ya shafi da'awa, ya haɗa musulunci, haka abin da ya shafi neman ilimi, shi ma wasu daga cikin malamai sun ce ana sarrafa dukiyar zakka ta waɗannan hanyoyi. Amma ba a sarrafa dukiyar zakka ta abin da baya da alaka da jihadi, gina masallatai, gina makarantu, gina gidan marayu da sauransu. Wannan mutum zai yi da dukiyarsa ne, ba dukiyar zakka ba. Malamai sun sa wannan Saboda a samu zamana, a samu lamuni da kuma lamunci isar zakkar zuwa ga wanda suka cancance ta, wanda Alkur'ani ya hassare su. Domin in an bi ta wasu malamai da suka ce wa fi sabilillah ana iya sa dukiyar zakka cikin duk abin da ya shafi aikin Allah, to sai ya zama inna ma ɗin can da aka buɗe ayar da shi ba da wani amfani. Kenan yanzu an buɗe abun, kana iya ba wa kowa, kana iya sawa duk cikin wani hanya ne na alkhairi, to ba amfani kuma a zo ana lissafa lil kaza lil kaza wa kaza wa kaza. Amma tun da aka hassare, ya nuna wa'innan asnaf guda takwas su ake buƙatar a bawa. Daka wa fi sabilillah, magana mafi ƙarfi, jumhur na malamai, Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, sun tafi akan kawai wanda ya fita yaƙi ake bawa, ko wanda aka tura leƙen asiri da sauransu. Hatta maganan bawa wanda ya tafi aikin haji, wannan Imamu Ahmad bin Hanbal ne wannan istinbati ƙarƙashin wasu nusus na hadisi wanda mun karanta wani daga cikin hadisan a darasin da ya gabata. Haka kuma wasu daga cikin malamai suka shigar da neman ilimi, saboda shi ma akwai hadisi na cewa man kharaja fi talbil ilm fa huwa fi sabilillahi hatta yarji, wanda duk ya fita wajen neman ilimi to yana cikin hanyar Allah har sai ya dawo. Akwai maganganu akan isnadin hadisi, shi yasa wasu malamai suna riskarwa, wasu kuma ba sa riskarwa ɗaliban ilimi da suka fita neman ilimi. Wasu daga cikin malamai suna riskar da su a cikin waɗanda ake ba su daga dukiyar zakka. Amma in banda waɗannan da aka samu dalilai a kai, to ba za ka ɗauke ta ka sa ta inda ka ga dama ba, sai wurin nan da shari'a ta iyakance. Sannan Allah ya ce wa fi wa bin sabili, da kuma wanda yake ɗan hanya ne. An kira shi ɗan hanya saboda yana lizimtar hanyar, ko yaushe yana saman hanya a matsayinsa na mai bulaguro. Ai walil musafiri al mushtazi min baladin ila balad, ana bayar da zakka ga mai bulaguro wanda ya tsallako daga wani gari zuwa wani gari, wanda kuma baya da wani abin da zai taimaka masa wajen ci gaba da bulaguronsa. To fa yu'ta min zakati ma yastahinu bihi ala safari, sai a bashi daga dukiyar zakka abin da zai yi amfani da shi akan wannan bulaguron nashi. At-Tahawi a cikin littafin sa Ahkamul Qur'an, juz'i na farko, shafi na 371, ya ce humul ghaibuna an amwalihim. Ibn Sabil ya ce shine wanda yayi nesa daga dukiyarsa, ko da yana da dukiyar amma yayi nesa da ita. Allazina la yasiluna ilaiha, wanda ko ya so ya ɗauko dukiyar ba zai iya ba, bai da wata hanya da zai kai ga wannan dukiyar tashi saboda ta yi masa nisa. Bi bu'dil masafati bainahum wa bainaha, saboda nisan tazara da yake tsakaninsu da dukiyar. Hatta talhaqahum alhaja ila sadaqa, har sai da buƙata ta riske su zuwa ga zakka. To fasadaqatu lahum hina idhin mubaha, ya ce to zakka a gare su a wannan halin ya halatta a ba su. Wa hum fi hukmi al-fuqara'i alladhina la amwala lahum, sun shiga cikin hukuncin talakawan da ba su da dukiya, ko da yana da ita amma tana nesa da shi, ba zai iya amfani da ita ba. Da haka ya shiga daga cikin hukuncin talakawan da ba su da dukiya, hatta yasilu ila amwalihim, balantana su ɗauko ta su yi amfani da ita. Wa hadha mimma la khilafa fihi bayna ahli al-ilm, ita wannan abu ne da babu saɓani a cikin sa tsakankanin malamai. Ibn Ashur shi ma a tafsirin sa, juz'i na 10, shafi na 240, ya ce wa amma ibn sabil, wanda ake nufi da ɗan hanya, wanda ake nufi da ɗan hanya shine falam yukhtalaf fil gharib al muhtaji fi balad gurbatihi annahu murad. Babu saɓani tsakanin malamai, abin da ake nufi da shi shine bako wanda yake da buƙata a garin da yake da bakunta, ko ya zo yake bakunta, to yana da buƙatar abin da zai yi guzuri. Babu saɓani akan wannan, shi ake nufi da Ibn Sabil. Yace walau wajada man yuslifuhu, ko da ya samu wanda zai ramta masa a garin, ya samu wanda zai bashi rancen kuɗi don ya yi guzuri, to ya halatta ya karɓi da ya haƙura da rancen, ya karɓi zakka in ta samu. Yace iz laysa yalzamuhu an yudkhila nafsahu tahta minna, domin ba a tilasta shi ya shigar da kansa ƙarƙashin minna ba. Domin in mutum ya taimaka maka ya baka bashi, to yana da minna a kanka, yana da wani taimako da ya maka. In bai da tsoron Allah ma, wata rana zai iya goranta maka. Amma abin da ya shafi sa'anin zakka, duk wanda zai baka zakka bai da wata minna a kanka.
Domin wani haƙƙi ne da Allah ya wajabta masa ya sauke, kai kuma ka cancanta a ba, haƙƙi ne da Allah ya yanka ya ce a baka ya baka. Kamar an raba gado ne, an baka dukiyar gado misali, haƙƙinka ne. Kamar miji ne da ya ba wa matarsa abinci, haƙƙinta ne. To haka mabukacin da ya cancanci a bashi zakka, idan aka bashi wani haƙƙinsa ne da Allah ya yanka ya bashi, aka bashi, babu minna a kansa. Amma wanda ya taimaka maka da sadaka wadda ba zakka ba ko bashi, yana da minna a kanka, ma'ana yana da wani abu da ya maka wanda zai iya goranta maka ma wata rana in ya ga dama. Amma mutumin da ya baka zakka sai ya goranta maka, ya rushe ladansa gaba ɗaya, ba da damar ya maka gori dan ya baka zakka. To shi yasa ya karɓi zakkar shi ya fi fiye da ya karɓi bashi. Ina fatan fahimta. In dai har zakkar ta samu, to ya karɓi zakkar ya yi amfani da ita ya yi guzuri, shi ya fi fiye da ya karɓi bashi a wajen wani mai kuɗi. Ash-Shanqiti yake cewa ajmal ulama'u ala anna ibn as-sabil idza kana musafiran fi ma'siyatin la yajuzu an yu'ta min az-zakati shay'a. Malamai sun yi ijma'i akan cewa mai bulaguro dan hanya idan ya kasance yana cikin bulaguron saban Allah sai guzurinsa ya yanke, to baya halatta a bashi dukiyar zakka dan ya ci gaba da wannan bulaguron, li'annahu i'anatun lahu ala ma'siyah ko ala ma'siyatihi, domin ba sa zakka kamar taimaka masa ne akan saban Allah. Wallahu yaqulu, shi kuma Allah yana cewa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku taimaka wa junanku akan sabo da kuma ƙetare iyaka. Suratul Ma'ida aya ta 2. Daka idan an tabbatar da cewa wannan bulaguron da yake yi na saban Allah ne, to ba a bashi daga dukiyar zakka. Yace wa in kana safaruhu fi qurbatin fala khilafa fi annahu yu'ta. Amma idan bulaguro ne na neman kusanci zuwa ga Allah sai guzurinsa ya yanke, wannan babu saɓani, za a bashi daga dukiyar zakka. Wa in kana fi mubahin, idan bulaguron na mubah ne, ba wani abu ba ne na addini ko ibada ya fito da shi, wani abu ne amma da yake mubah, kasuwanci ne misali ko neman kuɗi ko wani abu da irin wannan, sai guzurinsa ya yanke akan hanya, ya ce faqad ikhtalafa al-ulama fi dhalik. To nan malamai sun yi saɓani a bashi ko kar a bashi. Faqalu, wasu suka ce la yu'ta, ba za a bashi ba, li'anna al-mubaha la yalzam, saboda duk abin da yake mubah ne to baya tilasta zakka. Wa qala ba'd al-ulama, wasu daga cikin malamai suka ce yu'ta, a'a, za a bashi, za a bashi, li'anna as-safar al-mubaha fihi jami'u at-tashilat allati fi as-safar al-wajib. Suka ce saboda bulaguron da ya halatta to a cikinsa akwai dukkanin sauƙi da shari'a ta samar a cikin bulaguro na wajibi. Duk wani sauƙi da shari'a ta bayar, in dai bulaguro na mubah ne, to ya halatta ka yi amfani da wannan sauƙi. Da haka as-safar mubah tuqsaru fihi salat, wanda yake bulaguro wanda yake mubah, ya fito neman kuɗi ko ya fito kasuwanci ko ya fito wani abu da yake mubah ne, ko zai je neman aure ko wani abu irin wannan, sai guzurinsa ya yanke, ko aka sace kuɗin, ko aka yi masa sata a hanya, ko aka tare shi aka ƙwace kuɗin, ya shiga cikin buƙatar kuɗi, to duk da bulaguransa na mubah ne ana iya bashi daga dukiyar zakka, saboda zai iya yin ƙasar. Wanda ya fito neman aure zai je wani gari neman wata bazawara, ya halatta ya ƙasar ko bai halatta ba? Ya halatta ya ƙasar. Wanda ya fito daga garinsu zai je neman zinariya ko zai je neman kuɗi, ya halatta ya ƙasar ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta ya haɗa tsakanin salloli, ya halatta ya buɗe baki in a cikin watan azumi ne, ya sha azumi daga baya ya rama. Duk wani sauƙi da shari'a ta samar ya halatta gare shi. To haka ma zakka ta halatta a bashi zakka don ya ci gaba da wannan bulaguro da yake ciki. Yana nan cikin Al'azbun Namir, juz'i na 5, shafi na 597. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira. Yace ka ba wa ma'abuci kusanci haƙƙinsa, don uwanka na jini ka ba shi haƙƙinsa, wal miskin haka talaka mabukaci shi ma ka ba shi haƙƙinsa, wa ibn as-sabil haka ɗan hanya wanda guzurinsa ya yanke akan hanya, shi ma Allah ta'ala ya ce a bashi haƙƙinsa, yana da haƙƙi har a cikin zakka. Wala tubadhir tabdhira, kada ka bazzarantar da dukiyarka bazzararwa.
At-tabzir shine sa dukiyarka cikin hanyar saban Allah. Ko da dala 5 ne ka kashe su a hanyar saban Allah, ka yi almubazzaranci. Bambancin sa da israfi shine ka kashe dukiyarka ta hanyar da ba saban Allah ba, amma ka wuce gona da iri. Ka kashe dukiyar abin da yake a cikin abin da yake mubah ne, ciyar da iyali ko wani abu da ya kama da haka, amma sai a wato a bayar da abin da ya wuce kima. Abincin da ya kamata ku ci a gidanka na jika 5 ne, sai a sarrafa na jika 10, a ci rabi a zub da rabi. To wannan sunansa israfi. Shi ma Allah ya hana, ya ce wala tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin. Kada ku yi israfi, Allah baya son masu israfi. Shi kuma almubazzaranci shine kashe dukiyarka ta hanyar sabon Allah. Ko da dala 5 ne ko dala 1 ce ka kashe ta ta hanyar sabon Allah, ka yi almubazzaranci. Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Masu almubazzaranci sun kasance yan uwan shedanu ne, Allah ya kare. Allah ta'ala ya ce faridatan min Allah. Wannan zakkar wata farilla ce, wata farida ce daga Allah. Faridatan aka kawo shi mansub bi fi'lin muqaddam, ay farada Allah lahum hadhihi sadaqati faridatan min Allah. Allah ya farlanta musu wa'innan zakkar, wa'innan zakkokin a matsayin wata farilla. Fala yasihhu lakum an tabkhalu biha anhum. Kamar ana muku hannunka mai sanda, baya inganta a gare ka a matsayinka na mai kuɗi ka yi rowa da wannan zakkar daga waɗannan asnaf da Allah ya ce a bawa. Bai halatta ka yi musu rowa. Aw tatakasalu fi i'ta'iha li mustahiqiha, ko kuma ka sa kasala a wajen bayar da ita ga wanda ya cancance ta. Duka wannan baya halatta. Ce zamo jumlar mai daraja tsawatarwa ne ga wanda ake fuskanta da magana. Ana tsawatar da su kada su saba wa hukunce-hukuncen Allah. Wa'annan dokoki da Allah ya sa game da sha'anin zakka, to kar ku saba ma wa'annan dokokin. Ay faradallahu hadhihi sadaqati faridatan ala al-aghniya'i fi amwalihim wa qasamaha bi nafsihi li ahli tilka al-asnaf. Allah ya farlanta wannan zakkar a matsayin wani farilla, wani wajibi ga mawadata a cikin dukiyoyinsu. Allah kuma ya raba zakkar da kansa ga wanda suka cancanta a bawa, almustahiqina laha duna ghairihim, wanda suka cancanta a basu ita banda wasunsu. Zaka wata farilla ce daga Allah, wallahu alimun hakim. Shi kuma Allah masani ne wanda yake mai hikima. Faɗinsa da yake wallahu alimun hakim, tazyin ne usila bihi bayanul hikmati min farilati zaka. Wani reshe ne ake wa ayar, manufar kawo shi don a yi bayanin hikimar da ta sa aka farlanta zakkar. Dalilin da ya sa Allah ya farlanta wannan zakkar, saboda shi Allah masani ne, sannan kuma gwani ne, mai hikima ne. Ai wallahu ta'ala alimun bi ahwali ibadihi. Allah masani ne game da halayyar bayinsa. Wala taqfa alaihi khafiya min tasarrufatihi. Ba wata mai koyuwa da take koyuwa ga Allah daga tasarrufin bayinsa. Duk abin da bayi suke yi na tasarrufi, Allah ya sani, tasarrufi ne mai kyau ko mara kyau. Sannan hakimun ne fi kulli awamirihi wa nawahihi. Allah gwani ne, mai hikima ne a cikin dukkanin umarninsa da haninsa. In ya bayar da umarni a yi kaza, to akwai hikima cikin wannan umarnin. Idan ya hana a yi kaza, to akwai hikima a cikin wannan hani. Yada'u kulla shay'in fi mawdi'ihi al-la'iq bihi. Allah yana ajiye komai a gurinsa da ya dace da shi. Wala yadkhulu fi tadbirihi khalal. Ba wani abu na tasgaro ko baraka ko kuskure da yake shiga cikin sarrafawar Ubangiji. Duk abin da Allah ya gudanar na umarni ko hani, zaka samu akwai hikima a ciki. Don haka kamar ana ce muku wajibi ne akan ku, ya ku masu imani. Fa alaikum ayyuhal mu'minun an ta'tamiru bi awamirihi wa an tantahu an nawahihi litanalu ridahu. Kamar yana cewa wajibi ne akan ku, ya ku masu imani, tunda kun yarda Allah masani ne, duk abin da kai ya sani, ya san halin da kake ciki, kuma kun yarda shi gwani ne, duk abin da ya zartar to akwai hikima a ciki. Ashe kar ku yi wata wata wajen bin umarninsa, wajen bayar da zakka ga wanda Allah ya ce a bawa. Haka kuma kada ku yi wata wata wajen hannuwa daga haninsa. Duk abin da Allah ya hana, to ku yi ƙoƙari ku hannu daga wannan abun, domin kun san hani ne da wanda ya zo daga wajen wanda yake gwani subhanahu wata'ala. Ku yi hakan don ku samu yardansa. Sai zamo ayar Ta yi nuni zuwa ga cewa ashe ita zakka rukuni ce daga cikin rukunin musulunci. Shi yasa wato saboda Allah ta'ala ya ce faridatan min Allah, faridatan min Allah. Shi yasa malamai suka sa ta a matsayin rukuni daga cikin rukunin musulunci, shishike ne daga cikin shika-shikan musulunci. Sannan hadisin manzon Allah ya zo ya daɗa tabbatar da cewa zakka tana daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Bayan kalmomin shahada sai sallah, na uku, rukuni na uku shine zakka, sai azumi, sai kuma aikin haji. Wani lokacin kuma ana gabatar da aikin haji akan azumi, duk ruwayoyi sun zo da wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan farida ta zakka ba umarnin manzan Allah ba ne, umarnin Allah ne. Allah ne ya umarni mawadata su bayar da zakka. Sannan da Allah ya umarni su bayar, ya faɗi adadin da za su bayar. Sannan kuma Allah da kansa ya raba, ya shiga waɗanda za a bawa. Shi manzon Allah abin da yake aikinsa kawai shine zartarwa. Shi yasa da munafikai suka soke su, abin nan suka soke shi, suka soki manzon Allah a lokacin da ya raba zakka, wanda Allah ya gaya mana ayar da ta gabata, wa minhum man yalzimuka fi sadaqat, man yalzamuka, man yalzim, man yalmizuka, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Daga cikin su akwai wanda yake zindanka, yake aibata maka a cikin al'amarin zakka. Sai Allah ya maida musu martani da wannan ayar cewa ai zakka Allah ne ya raba, ba manzon Allah ba ne ya raba. Shi manzon Allah aikinsa kawai ya zartar da umarnin Allah, ya bawa waɗanda Allah ya raba ya ce a bawa. Da haka ita wannan zakka ana karɓanta daga mawadata a matsayin wata farilla ce daga Allah da Allah ya farlanta musu, a mai da ita zuwa ga mabukata a matsayin wata farilla ce da Allah ya farlanta. Sannan wannan zakkar an iyakance ta akan wasu tawa'if na mutane wanda Alkur'ani ya ayyana su, wanda muka yi bayani a kansu. Ba a barta a bisa zaɓin wani daga cikin mutane ba, hatta manzo sallallahu alaihi wasallam Allah bai bar zakka a hannunsa cewa ya raba, Allah ne ya raba da kansa. Shi yasa ita zakka ba a shar'anta ta dan a yi kasuwanci da ita ba, ba a shar'anta zakka dan kasuwanci ba. Akwai wasu daga ciki, har da ma malamai na ji wasu suna faɗa cewa idan ka fitar da zakka to ka dunkule ka ba mutum ɗaya don shi ma ya ja jari, don shi ma ya baɗi ya fitar da zakka. Wannan kuskure ne. Ba a shar'anta zakka don a ja jari ko don a yi kasuwanci da ita ba. Wannan ba shine sha'anin ko hikimar shar'anta zakka ba. An shar'anta zakka don a tabbatar da wasu maqasid jalila a cikin musulunci, wasu manufofi masu girma. Mafifice daga cikin manufofin da ya sa aka shar'anta zakka akwai tathiru nafsil ghani min ash-shuh wal bukhl. A tsarkake, an shar'anta ta dan a tsarkake zuciyar mawadaci daga rowa, domin ɗabi'ar rowa ɗabi'a ce mai matuƙar muni. To idan mutum yana fitar da zakka a matsayin tilas, to zuciyarsa za ta saba har ya riƙa bayarwa ma sadaka ta tanawu'i wadda ba zakka ba. Sannan an shar'anta zakka domin ta zama tazkiya, tazkiyatu malihi wa tanmiyatihi, domin zakkar ta zama tsarkakewa ga dukiyar mawadacin, don a cire dattin da yake cikin dukiyar, a tsabtace dukiyar, sannan kuma wannan ya zama dalilin bunƙasuwarta da kuma shigar albarka a cikinta. Shi yasa mai kuɗi idan yana fitar da zakka zaka ga dukiyarsa tana albarka, zaka ga Allah yana kare masa dukiyarsa. Amma wanda baya fitarwa sai ka ga Allah yana jarabtarsa a cikin dukiyarsa. Ƙari akan wannan, an shar'anta zakka kuma dan a lallashi ko a gyara, a ɗora zukatan talakawa wanda zuciyarsa ta karaya ya kaskanta saboda talauci. Dan talauci yana kaskanta mutum matuƙar kaskantawa. Shi yasa ake kiransa miskin, saboda mai ya samu sukuni, ya samu natsuwa, ya yadda kansa ƙasa saboda ba ya da shi. To wannan zakka ɗin tana karya wannan gurbi na karaya da aka samu daga zuciyar talaka. Sannan kuma an shar'anta ta don a toshe bukatarsa. Idan mutum yana cikin buƙata, to wannan buƙatar takan shigaltar da shi ma daga neman ilimi, takan shigaltar da shi daga yin wasu abubuwa na wajibi. Wani ma sai ka ga buƙata ta shigaltar da shi ma har ya manta da sallah, Har ya manta da wasu abubuwa na ibada da Allah ya farlanta masa saboda rashin natsuwa, ko kuma ya zo yana yin ibadar ba natsuwa. Liman ne saboda tsananin buƙata ya zo yana ba da sallah, ƙarshe a zo ƙarshe ba a san raka'a nawa aka yi ba, ba a san raka'a nawa yi ba, sai an zo ana tambaya wai raka'a nawa muka yi, saboda mai ana cikin tsananin larura. Yasa limami idan yana yawan kabli da ba'adi a masallaci, ana bashi zakka, sai kaga kabli da ba'adin nan ta rage. Dama larura ce, zuciyan ta tafi wani waje, ya fito daga gida, abinci ya kare, yaro baya da lafiya, ba kuɗin magani, kaza kaza, dole hankali ya tashi. To idan an bashi daga wannan zakkar, sai hankalinsa ya kwanta, to sai kaga ibadunsa suna gudana yadda ya kamata. To kuma tunda an ɗauke masa nauyin gida, an ɗauke masa nauyin abinci da bukatun gida, to kuma zai fita ya tafa fatuka, yana neman na kansa yana tarawa, yana neman na kansa yana tarawa. Ta iwa kafin baɗi shekara ta zagayo, shi ya samu na kansa ma, Allah ya bashi na kansa wanda ba sai ya karɓi zakka ba. Amma ita zakkar ba ita ake bayarwa don a yi kasuwanci da ita. Ita ana bayar da ita ne kawai don a cire mutum daga cikin buƙata da larura, don wannan ake bayar da zakka. Shi yasa ba a ba wa mutum sama da bukatarsa, ba a ba wa mutum sama da bukatarsa. Idan talaka ne, to za a ba shi gwargwadon abin da zai ishe shi shekara ne. Me yasa? Saboda ai in shekara ta zagayo, ai za a sake fitarwa, za a sake fitarwa. In an duba an ga har yanzu talaka ne, sai a sake bashi. Kaga an sake ɗauke masa nauyin abincin wata shekarar. Shi kuma yana can yana kasuwancin sai yana buge-bugensa, kuma yana ibadansa cikin kwanciyar hankali, dan yana da abincinsa na shekara. In abin da yake yi na kasuwanci dukiyan ya taru har ya kai matakin da ba za a bashi zakka ba, in baɗi ta zo sai a bincika a gani. In aka ga ya fita daga cikin wanda suka cancanci zakka, sai a ƙyale shi, yanzu ya samu tsayuwa da kafafuwansa kenan. In an ga kuma har yanzu dai yana da saura, sai kuma a ci gaba da bashi. Shi yasa duk shekara ake fitarwa. Kenan ba a ba wa mutum sama da buƙata, ana baka gwargwadon buƙatar ka ne. In mutanen da suke da buƙata sun yi yawa kuma, kowa sai a bashi gwargwadon abin da ya samu, ko da ba zai kai shi shekara ba. Ba dole sai an baka abin da zai ishe ka shekara ba, ba dole ba ne. Ta yiwa mabukatan suna da yawa, ga mabukata nan da yawa, to kowa sai a bashi wani abu mai gwabi, ko wanda zai cinye masa wata 2 ko 3 ne. Kaga alal akalla dai zai dan samu kwanciyar hankali cikin wata 2 ko 3. Wannan shine abin da ake da buƙata. Amma ba a ba wa mutum fiye da bukatansa. In talaka ne, ba a bashi sama da bukatan shekara. Maganan a bashi don yayi kasuwanci bai taso ba. In al'amili na alaiha ne, za a bashi gwargwadon wahalansa. Wace wahala ce? Me gwargwadon wahalan wanda ya irin aiki kaza ko kaza? Nawa ne albashin kwantabul? Nawa ne albashin ma'aji? Sai a kiyasta, sai a bashi. Almu'allafati qulubuhum, za a ba su gwargwadon abin da zai lalashi zuciyarsu. Wa fir riqabi, za a ba su gwargwadon abin da zai yanta su daga bauta. Wa fi sabilillahi, za a ba su gwargwadon abin da zai musu guzuri da abin da suke da buƙata a cikin yaƙi. Wa ibn sabili, shi ma za a ba shi gwargwadon abin da zai kai shi garin su ne. Ba a ba wa mutum sama da bukatarsa, ba a ba shi sama da bukatarsa. Tana iya yiwa a cire ka daga wata buƙatar ka faɗa wata. Tana yiwa bawa ne, an biya kuɗi an yanto shi, yanzu ya zama mai yanci, kuma sai ya zama har yanzu kuma talaka ne, to kuma sai a bashi saboda ya shiga cikin mai talakawa, ya bashi gwargwadon abin da zai ishe shi shekara. Wannan duka babu laifi akan wannan. Daka ba a bawa mutum sama da mai gwargwadon bukatarsa, saboda a bace da duk shekara ana fitarwa. Wannan muna magana akan inda an bi tsarin musulunci. In an bi tsarin musulunci wanda hukuma ce take karɓa, take tattarawa, ake duba wanda suka cancanta a ba su. Shi yasa ba a ɗauke ta daga wani gari a kai ta wani gari. Inda aka nemi kuɗin aka samu, to talakawan garin su suka cancanci wannan zakar. To ukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Ana karɓa daga mawadatan garin musulmansu, sannan a dawo da ita game ga talakawan garin musulmansu. Ba a ɗaukan zakka daga wani gari a kai wani gari, sai fa idan can ɗin an fi nan larura, ya zama wannan mun wadatu, can kuma suna da buƙata, ko kuma nan koda muna da buƙata amma tasu ta kai matakin larura, an yi ambaliyar ruwa a wani gari, ko wata annoba ta afkawa wannan garin, ko kuma mutum yana da wasu dangi a garin, yana da wasu dangi a wani gari, yana rayuwa a wani gari, danginsa suna wani gari, to su ma zai iya aika musu idan suna daga cikin wanda suka cancanta a basu. Amma ba zai kwashe duka ya tura musu ba ya ƙyale nan. Dole nan su samu kaso mai gwaɓi, Domin a nan aka nema aka samu, to kuma waɗanda suke nan su suka fi cancanta da wannan dukiyar. Da haka dai an shar'anta ta ne don a cire mutane daga larura, don a cire mutane daga buƙata, ba wai don a yi kasuwanci ba. Masu cewa a bawa mutum shi ma ya je ya buɗe shago don baɗi shi ma ya fitar da zakka, to wannan fahimta ce ta kuskure, wannan fahimta ce ta kuskure. To idan an yi riko da wannan koyarwa ta shari'a, zakka za ta riƙi matsayinta a cikin shari'ar musulunci, zakka za ta samu matsayinta a cikin tsari na musulunci. Domin ita zakka ba taɗawu'i ba ne, ba abu ba ne na taɗawu'i, a'a, farilla ne da Allah ya farlanta na wajibi akan masu kuɗi. Sannan ba minha ba ce daga alƙasim ila ahliha, ma'ana ba minha ba kyauta ba ce ko ihsani ko kyautatawa daga mai bayarwa zuwa ga wanda za a bawa, ba minha ba ce ba, a farida ce ma'luma, ba ihsan ba ne min al-mu'ti. Shi kuma wanda za a bawa idan ya karɓa ba bara yayi ba, cancanta yayi. In dai har ya karɓa an bashi ya karɓa, to karɓa ɗin baya nuna kaskanci a gare shi. Abin da zai kaskanta shi dai ya je roƙa, kamar da muka yi bayani wajen amsa tambaya. Amma in dai an ga ya cancanta ne aka bashi, to kamar an bashi wani haƙƙinsa ne da Allah ya yanka ya ce a bashi. To idan an bi abin bisa wannan tsarin, to sai ga addinin, wato al'ummar musulmi, suna tafiya cikin natsuwa kuma suna tafiya cikin tsari. Musulunci bai yadda da roƙo ba, bai yadda da maula ba, bai yadda da bara ba. Addinin musulunci yana gina tsarinsa ne da kuma gudanar rayuwar al'ummarsa ne a kan su fita su nema su samu da kansu. Shi yasa manzo Allah hadisi yake cewa mafi daɗaɗuwar abinci shine abincin da mutum ya nema da kansa da zufansa ya samu. Wannan shine abinci mafi daɗi, mafi zama halal, wanda mutum ya samu da zufan jikinsa. Don haka abin da shari'a take kwaɗaitarwa zuwa gare shi shine musulmi su zamo masu neman na kansu. Kowa ya zama mai nema, kar ka zama cima zaune, kar ka zama ɗan zaman kashe wando, ɗan zaman ɗumama banci, sai dai maula, ka leƙa gidan wannan, ka leƙa gidan wannan. Wannan kuskure ne. Ka je ka nemi aiki irin wanda kake iyawa. Kuma wajibi ne akan daular musulmi ta samarwa mutanen da suke ƙarƙashinta aikin yi. Wannan dole ne a samar da hanyoyi na aikin yi. Mutum ya je ya yi karatu, ga kwalin digiri a hannunsa, to ya kamata a ce yana da aikin da zai yi. Mutum ya je kwashe shekaru yana karatu, ga kwali a hannunsa, kuma babu inda zai je ya aiki. Wajibi ne akan dauloli na musulunci su samarwa wato mutanen su aikin yi, don abin da shari'a take kwaɗatarwa shine ka je ka yi aiki ka samu na kanka. Ita zakka daribatu takafulin ijtima'i ce bainal qadirina wal ajizin. Wani abu ne da Allah ya buga shi, ya farlanta shi domin a samu taimakon juna tsakankanin mawadata da suke da hali da kuma wanda suka kasa samun gurgudan bukatarsu. Daribatu takafulin ijtima'i, so ake wato al'ummar musulmi kullum su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su kasance kullum suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Idan wannan ya rauni sai a tallabo shi, idan wannan ya rauni sai a ɗago shi. Haka ake so mu tafi tare. Idan wani ya faɗi sai a ɗago shi, a ci gaba da tafiya tare da shi. Wannan shine koyarwa ta musulunci ta hanyar bayar da zakka, sadaka, at-ta'awun alal birri wat taqwa. Shi yasa musulunci ya tsara wa daula gudanar da sha'anin zakka. Daula ta kula da sha'anin zakka wajen tattara dukiyar da kuma rabawa, dan nan ne za a yi adalci. Wani daga cikin magabata ke cewa inda masu kuɗi za su fitar da zakkarsu yadda ya dace, su ba wa waɗanda suka dace, ba za a samu talaka a cikin mutane ba wanda zai zo yana kuka bayi da abin da zai ci har ya je yana bara. Ba za a samu wannan ba. Amma galibin ba sa fitar da abin da ya dace, waɗansu ma ba sa fitarwa, ko kuma in sun fitar ba sa ba wa waɗanda suka dace. To na ake samun kuskura. To Allah ya san da haka, sai ya karɓe ragamar abin, sai ya sa hannun daula. Su suke karɓa, su tattara, su ba wanda suka dace. Liyaquma al-mujtami'u ala asasil islam sahih, domin al'ummar musulmi su tsayu akan dandamali na musulunci wanda yake ingantacce.
Ya zama suna zartar da umarni na shari'a, wanda wannan ne zai sa su tashi kafaɗa da kafaɗa, wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan, wanda wannan ne zai tsarkake zukatansu daga hasada da keta da gaba. Domin ba zai yi kai mai kuɗi ne a cikin unguwa, ka gina katon gida, gidanka ya kera namu, daga can kana leko matanmu, kuma baka ba mu zakka. In kana ba mu zakka dai da ɗan dama dama za mu danne, amma ba da zakka sai da ka fito da ka baɗe mu da ƙura da babbar mota tana lumfashi, ko ka watsa mana ruwan kwata ka wuce, kuma baka bayar da zakka, ba sadaka, ba kyauta, kuma ka ce ka shirya da mutanen unguwar ku zauna lafiya, ba zai yi ba. Za su yi maka hasada da keta da fatan sharri ya same ka. Ana iya haɗa kai da su ma su ba da ƙofa a shiga gidanka a yi maka ɓanna. Amma in dai har kana kula da haƙƙinsu na zakka da sauransu, to ko wani ya zo ya zage ka, ba za a ma bari ka ji ba, su za su magance matsalar. Ko wani ya zage ka a cikin unguwar, za ka sha kashi, zo zai sha kashi, za a masa duka, alhajin za ka zaga, saboda mai yana kula da talakawansa da suke zagaye da shi. To zakka tana cire kiyayya da hasada, tana kuma yaɗa soyayya a tsakanin masu kuɗi da talakawa. Sannan zakka ana lissafa ta a matsayin wani babban dalili da yake nuna gaskiyar imanin wanda yake fitar da ita. Idan kaga mutum yana fitar da zakka, to wani alama ce da take nuna mai imani ne. Kawai kai masa shaida da imani, babbar alama ce da take nuna imani. Sannan zakka godiya ne ga Allah, godiya ce ga ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi maka. Da haka Allah ya maida ta zama farilla. Allah da ya san abin da ya fi zama maslaha ga bayinsa, wanda yake gudanar da al'amuran bayinsa, sai mayar da ita ta zama farilla. Sannan kuma shi ya gudanar da al'amarinta cikin ilimi da hikima. Shi yasa ya rufe ayar da faɗinsa, wallahu alimun hakim. Shi kuma Allah masani ne wanda yake mai hikima. Sannan ya ce wa minhum alladhina yu'zuna an-nabi.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, qul udhunu khairin lakum, yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladhina amanu minkum, والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahma, a cikin tafsirinsa yake cewa wa minhum da Allah ya ce ai almunafiqun, daga cikin munafikai, alladhina yu'zuna annabi, akwai waɗanda suke cutar da annabin nan, ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yu'ibuhu wa yanqulu hadithahu, yana aibata manzon Allah, yana ɗauko labaran manzon Allah yana yaɗawa irin na sirri. Wa yaquluna, kuma sai su ce idza nuhu an dhalika li alla yablughahu, idan an hane su game da abin da suke yi da cutar da manzon Allah ko aibata shi ko ɗauko labaransa suna yaɗawa, idan aka hane su game da wannan dan kada manzon Allah ya ji labari, sai su ce huwa udhun, ku ƙyale shi, ai shi kunne ne, ai yasma'u kulla qilin wa yaqbaluhu, ai yana sauraron duk abin da aka je aka gaya masa kuma yana karɓa. Da zarar mun zo mun ce ƙarya aka yi mana ba mu faɗa ba, sai ya yadda. Shi uzun ne, yana karɓar duk abin da, yana sauraron duk abin da aka ce masa, kuma yana karɓar duk abin da aka zo masa da shi. Fa idza halafna lahu anna lam naqul saddaqana, idan muka rantse masa muka ce ai ba mu faɗa ba, zai gaskata mu. Ko da wani ya zo ya ce ai wani ya ce maka kaza, idan muka zo muka yi rantsuwa muka ce ba mu faɗa ba, sai yarda. Wal udhunu, mala ya ce lafazin al udhun majazun ne mursal, wannan wata ka'ida ce ta balaga, wato majazi ne mursal, kama yuradu bil aini ar-rajulu idza kana rabi'atan. Yace kamar yadda ake faɗa wa mutum idan ya kasance rabi'a. Rabi'a su ne irin sojojin nan da ake musu wani ɗan gida ya sama, sai a ɗora soji da can sama yana hango abin da yake nesa.
Ban san me sunan shi da Turanci ba. Ha? Sentinel. L ce ƙarshe? Sentinel kenan. Wanda ake masa 'yan rumfa can sama, ta yi saman nan, daga can yana lalleƙowa, ko da ya hango abokanan gaba daga nesa sai ya ba da labari. To shi wannan da Larabci ana ce masa al'ainu, ido ake ce masa. Me sunansa? Ido, sunansa ido. Ya ce li'anna al'aina hiya al-maqsuda minhu, saboda shi idan ita ce abin da ake nufi da shi, so ake sa ido, so ake ya sa ido. Fasarat ka annahu shakhsu, ka annahu abin nan, ka annahu shakhsu kulluhu, sai zamo idan kamar shi ne gaba ɗaya mutum ɗin, sai aka kira shi gaba ɗaya da suna ido. To ce irin wannan ne a nan suke cewa manzan Allah uzun, wa yaquluna huwa uzun. Maimakon su ce shi mai yawan sauraro ne, sai suka ce shi kunne ne, shi kunne ne. Qul, Allah ya ce ka ce da su, huwa uzunu mustami'in ko uzunu mustami'i khairin lakum, ka ce shi kunne ne amma mai sauraron alkhairi a gare ku, la mustami'i sharrin, ba mai sauraron sharri ba. Yu'minu billahi, yana yin imani da Allah, wa yu'minu ay yusaddiqu lil mu'minin, kuma yana gaskata mu'minai, fima akhbaruhu bihi, a cikin abin da suka bashi labari, la li ghairihim, baya gaskata wasu mu'minai. Yace wallamu za'ida lil farqi bayna imani taslim wa ghairihi, lamun ɗin nan za'ida ce da aka ce wa yu'minu lil mu'minin, lamun din za'ida ce dan a bambance tsakanin imani na sallamawa, imani na sallamawa ga Allah, da kuma imani na gaskatawa. Sannan wa rahmatun, sannan kuma shi rahama ne, bin raf'i, malam Gumi ce ana karantawa tare da rufu'a, rahmatun atfan ala uzun, ala uzuni, zama adafi akan kalmar uzun din da ta zo. Qul uzunu, kalmar uzunu ɗin nan zaka ga marfu'iya ce, sai zama rahmatu wa rahmatun adafi ne akan uzunu ɗin nan. Yace kuma ana iya karantawa wal jarri, ana iya karantawa da jarra atfan ala khairin, dan ya zama adafi akan khairin, uzunu khairin ɗin nan, khairin din majrur ne, to sai zama adafi ne wa rahmatin da jarra, sai zama adafi ne akan khairin. Lilladhina amanu minkum, kuma rahama ne ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku, ay azharu al-iman, ga wanda suka bayyana imani, minkum, daga cikin ku, haythu yaqbaluhu minkum, a yayin da yake wato karɓar abin da kuka faɗa ɗin daga gare ku, lakin la tasdiqan lahum haythu yaqbaluhu minhum, a yayin da in suka zo masa da labari sai ya karɓi labarin daga gare su. Sun bayyana imani, imanin nasu ba na gaskiya ba ne, munafikai ne, amma sun bayyana imani a zahiri. Idan suka zo suka ba wa manzo Allah labari sai ya karɓi labarin, lakin la tasdiqan lahum, amma ba a matsayin ya gaskata su ba, la tasdiqan lahum fi dhalik, ba ya karɓa ba ne dan ya gaskata su, bal rifqan bihim wa tarahhuman alayhim, ya karɓa ne a matsayin tausasawa da jin kai a gare su. La yakshifu asrarahum wa la yahtiku astarahum, baya yaye wato sirrinsu, baya keta suturansu, ma'ana baya so ya tona asirinsu. Shi yasa in sun zo sun yi rantsuwa suka ce ba su faɗa ba, sai ya ƙyale su, duk da ya san ƙarya suke yi, amma baya son ya tona musu asiri. In sun zo sun gabatar da wani uzuri na ƙarya, ba sa son fita yaƙi, suka gabatar da uzurin ƙarya, sai ya karɓa, duk da ya san ƙarya suke yi, ba wai dan ya gaskata su ba, sai dan kada ya tona asirinsu. Wallazina yu'zuna Rasulullah, su kuma waɗanda suke cutar da manzon Allah, lahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Sai zamo dangantakar ayar da wadda ta gabace ta, wannan wani nau'i ne na daban daga cikin jahilce-jahilcen munafikai wanda suka kasance suna cewa manzon Allah uzun. Wannan wani nau'i ne daga cikin jahilcinsu, har suka kai bayan a can baya sun aibata masa a dangance a tattare da sha'anin zakka, sannan kuma suka ci gaba da cutar da shi, suna ce masa kunne, suna faɗar wannan ala washi ta'ani wa dhammi, ta fuskar suka ga manzon Allah da zargi ga manzon Allah. Sai Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, kuma daga cikin su akwai waɗanda suke cutar da annabin nan, Kuma suke cewa shi kunne ne. Malaman tafsiri sun ambaci wani sababin nuzul, wani sababi na saukar ayar. Daga cikin asbab wanda suka ambata akwai sababin da Ibn Abi Hatim ya ambace shi a cikin tafsirinsa daga As-Suddi, yana cewa annaha nazarat fi jama'atin min al-munafiqin. Ayar ta sauka ne a tattare da wata jama'a ta munafikai, minhumul Jilasu bin Suwaid bin Samit. Daga cikinsu akwai wani munafiki da ake ce masa Julasu, wa Rifa'atu bin Abdul Munzir, akwai wani shi ma da ake ce masa Rifa'a, wa Wadi'a bin Thabit, wa ghairihim, da wasunsu. Qalu, suka ce a la, wato qalu ma la yanbaghi fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam. Mai ruwayar ya ce sun faɗi abin da bai dace a gaya wa manzon Allah ba, sun faɗi wani abin da bai dace a jingina wa manzon Allah ba. Fa qala rajulun minhum la taf'alu, sai wani daga cikin su ya ce ku daina yin haka, fa inna nakhafu an yablugha Muhammadan ma taqulunahu fa yaqa'u fina ko fa yaqa fina. Mu muna jin tsoron la abin da kuke faɗa ɗin nan labari ya je wa manzon Allah ya kama mu. Fa qala al-Julasu, sai Julasu ya ce bal naqulu ma shi'na, za mu faɗi duk abin da muka ga dama, summa na'tihi, sannan mu je gurinsa, fa yusaddiquna bima naqulu, sai kuma ya gaskata mu game da abin da muka ce, ko da mun ce ƙarya aka yi mana zai gaskata. Fa inna Muhammadan udhunun, ta saboda shi Muhammadun kunne ne, in ji shi. Wannan shine abin da malamai suka ambata na dalilin saukar aya. Manufarsu na faɗan cewa huwa udhun, shi kunne ne, ai kathirul istima, mai yawan sauraro ne game da abin da aka zo masa da shi. Wa tasdiqu li kulli ma yuqalu lahu, mutum ne mai yawan gaskata duk abin da aka gaya masa. Domin lafazin al'uzunu da Larabci an san asali yana nufin kunne, amma abin da suke nufi da shi shine ar-rajulu alladhi yusaddiqu kulla ma yasma'u, shine mutumin da yake gaskata duk abin da ya ji, wa yaqbalu qawla kulli ahadin, kuma yake karɓar fadar kowa, duk wanda ya zo masa da magana zai karɓa. Suka ce summiya bil jarihati allati hiya alatu sama, an kira shi da sunan na'urar da ake sauraro da ita wanda shine kunne. Ka anna jumlatahu uzunun sami'a, kamar dai shi gaba ɗayan samma kunne ne. Yace wa nadhiruhu qawluhum, yayi kama da fadar su qawluhum lirrabi'a ainun, wannan dan leken wanda yake hango makiya daga nesa suna ce masa ayin. Wasu kuma suka ce al'uzunu shine ar-rajulu mustami'u al-qabilu lima yuqalu lahu, mutumin da yake sauraro yake karɓar duk abin da aka gaya masa. Sannan wasafu bihi dhakara wal untha wal wahida wal jam, suna sifata namiji da shi, in ma mace ce za a ce mata uzun, sannan idan mutum ɗaya ne za a ce masa uzun, idan jam'i ne ma ana ce musu uzun. Sukan ce rajulun uzun, ko a ce imra'atun uzun, ko a ce rijalun ko nisa'un uzun. Ba a yin tasmiya ɗinsa a mai da shi biyu a ce uzunani. Sannan ba a yin jam'insa, ba a yin jam'insa. To an kira su da wannan suna, aka raɗa musu sunan gabar gaba ɗaya wanda shi ne kunne. Sun kira manzan Allah, sun raɗa masa suna da suna kunne, suka kira shi da sunan gabar da ake sauraro da ita gaba ɗaya. Suka ce tahwilan wa tashni'an wa mubalaghatan bi ja'ali jumlatihi li farat istima'ihi alat sama. Wannan saboda tozartarwa da wulakantarwa da kuma kai makura ta hanyar sanya shi wai saboda yawan sauraronsa a matsayin na'urar sauraro wanda shine kunne. Kama summiyar jasusu ainan lidhalik, kamar yadda ɗan leƙen asiri shi ma ake ce masa aini, wanda aka tura shi leƙen asiri shi ma ana ce masa aini, ido, saboda yana sa ido ya gano abin da zai zo ya ba da labari. Sai zama ma'anar ayar ko ma'anar jumlar wa minal munafiqina jama'atun yu'zuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, daga cikin munafikai akwai wata jama'a ta munafikai da suke cutar da Annabi Muhammad, wa yu'ibunahu, wanda suke aibata shi, wa yaquluna anhu huwa uzunun sami'a, suke ce masa shi kunne ne mai yawan sauraro. Faman qala lahu shay'an saddaqahu, duk wanda ya gaya masa magana sai ya gaskata shi.
Wa man haddathahu fina saddaqahu, duk wanda ya zo ya kai masa labari sai ya gaskata shi. Fa idza ji'na wa halafna lahu bil kadhibi mu'tazirina amma balaghahu minna saddaqana. Idan mun zo mun bashi labari, muka yi masa rantsuwar ƙarya, muna masu nema ma kanmu uzuri akan abin da ya samu na labari cewa mun aibata shi, idan mun zo mun yi rantsuwar ƙarya sai ya gaskata mu. Shi yasa suke kiransa uzun. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi zuwa ga cewa faɗin Allah da ya ce huwa uzun tafsiri ne na yu'zunan nabi, wa minhum alladhina yu'zuna nabi, daga cikin su akwai wanda suke cutar da annabi. Wace cutarwa ce? Yaquluna huwa uzun wa yaquluna huwa uzun. Abinda suke gaya masa cewa shi kunne ne, shine cutar wanda Allah ya ambata da ya ce wa minhum alladhina yu'zuna nabi. Wannan shine zaɓin Fakhruddin Razi a tafsirinsa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, lafazin yu'zuna lafazi ne ya ummu jami'a ma kanu yaf'alunahu wa yaqulunahu fi jihati rasuli sallallahu alaihi wasallam, fi jihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al'adha. Cewa da Allah ya wa minhum alladhina yu'zuna nabi, daga cikin su akwai waɗanda suke cutar da manzon Allah. Wannan ya ƙunshi kowane irin nau'in cutarwa, wanda ake faɗa da baki ne da wanda ake aikatawa a aikace ne, da su ake anan. Wa khatta ba'da zalika man adahum, wato min adahum qawluhum huwa udhun. Sannan kuma sai aka keɓance daga cikin nau'ukan cutar wanda suke yi masa mai yawa akwai faɗa masa da suke yi cewa shi kunne ne. Haka wasu malamai suka tafi a kai, haka suka fassara, wanda shine zaɓin Atiyya a tafsirinsa. Yace kuma ruwaya ce da aka samu ta daga Al-Hasan al-Basri da kuma Mujahid, sun fassara da wannan. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan tafsiri na Al-Hasan da Mujahid akwai Al-Qurtubi, akwai As-Sa'di a tafsirin sa, Shanqiti a cikin Al-Adhbun Namir, duk akan wannan suke. Amma an samu wata ruwaya daga Ibn Abbas da wata jama'a daga cikin magabata suka ce annahum aradu bi qawlihim huwa udhun ay yasma'u kulla ma yunqalu ilayhi anna, duk abin da aka nakalto masa aka bashi labari akan mu yana sauraro. Wa yusghi ilayhi ma yaqbalu, abin wa yusghi ilayhi wa yaqbalu, ya saurari duk abin da aka gaya masa kuma ya karɓe shi. Suka ce suna faɗar wannan tashakkin minhu don su sawa mutane shakka game da manzon Allah sallallahu alaihi. Idan an ce duk labarin da aka kawo masa gaskatawa yake, kaga za a sa maka shakka. Wa wasfun bi annahu yasubu indahu al-abatil wan nama'im. To kaga suna sifata manzon Allah cewa kenan yana halatta a zo gaban manzon Allah a yi ta tatsuniya, a zo gaban manzon Allah a yi ta annamimanci. Sai su nuna cewa manzon Allah yana ba da wannan damar a majalisinsa ana annamimanci. Za a ɗauko maganan wani a kawo a yi annamimanci, a aibata wannan, a zagi wancan, a zo da tatsuniyoyi da ƙarshe-ƙarshe duk a majalisinsa kuma ya saurara. Kaga wannan aibu ne, ko ba annabi ba, ko kai ne wani mai kuɗi ne ake fada a fadarka, ya zama duk abin da aka faɗa ba ka ƙaryatawa, wannan suka ne. Haka ne, duk abin da ka faɗa ba a ƙaryata ka, ba a yi maka musu, shi ma wannan kuskure ne. Akwai wanda shi a fadansa ba a masa musu, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, irin 'yan shan miya. Akwai wani alhajin da ake ba da labari, wani talaka yana ɗan zuwa yana ɗan shan miya shi ma. To sai yake ba da labari ya ajiye jika 10 a gidansa, amma kusu ya cinye, ya cinye rabi, ya bar rabi. Sai ko sauran 'yan fadan suka ce kai wani akwai ƙarya saboda talaka ne. Kai ina ka taɓa ganin ɓera ya ci kuɗi? Amma ka ga mutum, na ga mutum da ƙarya. Aka ƙaryata shi, ya soke kai bawan Allah. To alhajin sai ya so ya jarraba su, sai ya bari hira ta, sai da ya bari hira ta yi nisa, sai ce ni kuma fa shekaran jiya na ajiye kuɗi jeton zato, wannan kuɗi wannan na ƙarfe. Ya ce da na zo sai na samu kusu ya ci rabi ya bar rabi rabi, ya cinye ɓera ya cinye rabi rabi, ya ƙyale rabi rabi. Yan shan miya suka ce alhaji ɓeran ai ya fi ƙarfin nan, ai ba abin da ba zai iya ba, ɓera ne fa, ai kai alhaji baka san halin ɓera ba. Ya ce to ku tashi ku watse, duk ku tashi ku watse. Nan wane ya ce an ci takarda kuka ƙaryata shi, ni kuma na ce an ci ƙarfe kun gaskata. Haba.
Shi yasa wani mai hikima ya ce talauci mutum ne baki mai gizo da doro da ƙozo da annakiya. In ya tadda tsoho yakan ƙarasa shi ya rame ya bushe. Abin da in ya tadda yaro ko ya tadda tsoho yakan ƙarasa shi ya rame ya bushe kamar tsarkiya. In ya tadda tsoho, wanne ne na farko? In ya tadda yaro yakan tankwara shi, yawwa, yakan tankwara shi ya maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya. In ya tadda tsoho yakan ƙarasa shi ya bushe ya rame kamar tsarkiya. Ya ce mutum mai mutunci idan ya talauce a ɗauke shi mugun da ba gaskiya, da mutuncinsa ba wannan latizon. Amma ya ce ɓera kusu ya ci kuɗi takarda aka ƙaryata. To akwai irin wannan. To sai suka mayar da majalisin manzon Allah wai shi ma haka yake, duk abin da aka zo da shi da gaskiya da ƙarya yana karɓa. Wannan cutarwa ne da zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah zai maida musu martani idan mun zo a gobe insha Allah, zai maida musu martani akan wannan suka da suka yi wa manzon Allah da sauran abin da zai biyo baya. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafi mana. Na'am.
Wani tambaya da aka ce ba kai tsaye.
Baka san ka'idan ba ne?
Na sani. Kamar wanda ya rubuta da ya tambaya kan wurin mutanen da kuka yi magana ana ba su abincin shekara, kamar nawa ne kamata a ba su? Mutum.